Magoya bayan jam'iyyar adawa ta PDP, ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi, Zuru da Danko Wasagu a nan jihar Kebbi da dama sun ka canza sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin jihar Kebbi. Da yake lale marhaban a sakatariyar ofishin jam'iyyar APC ta jihar Kebbi da ke kusa da tsohon gidan waya na Nitel a GRA Birnin Kebbi, yau Talata 2 ga watan 12 shekara ta 2025, shugaban jam'iyyar APC mai mulki ta jihar Kebbi, Alhaji Abubakar Kana Zuru Shatiman Manga, cewa ya yi.
Najeriya, jihar Kebbi, jihar Kebbi. To alhamdulillah, don gani abin da shugaban ƙasa ke yi ma jihar Kebbi da kuma abin da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke yi, musamman mu yankinmu na ƙasar Zuru, wanda ke wannan aiki da mai girma gwamna ya muna, ko ga hanya ɗaya ya muna waga shekara 4 ya muna wannan aiki daga Koko zuwa Dabai. Mu alhamdulahi ya muna duk abin da ya kamata. Duk wanda ke yankin Zuru, wannan hanya zuwa Birnin Kebbi tana zama kowa matsala. Yau Allah ya kawo mai girma gwamnan jihar Kebbi, ƙasa ga shekara guda ya ba da wannan aiki hanya, ya ce yana neman alfarma ga federal government a soke wannan aiki, a bashi dama ya yi yadda federal government take so ta yi aiki, haka nan zai yi. Kuma mai girma shugaban ƙasa ya bashi dama, an soke wannan aiki. Yau mai girma Ƙauran Gwandu shi ke wannan titi. So ganin wannan, ɗan majalisa wanda ya takara jam'iyyar can ta PDP da kuma shugaban mawaƙa ta zo Emirate Binta da kansila ta yi kansila a Niger State, ta dawo gida kuma ta shiga gwamnati a jam'iyyar PDP. So ga ya dace su dawo wannan jam'iyya, ba don gwamnati ba, gani abin da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke muna yankin mu. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi muna hanya Koko zuwa Dabai. Mai girma gwamnan jihar Kebbi an taɓa makarantu, ana nan ana gyaran su, wasu kuma an gama gyara. An ɗauko asibitoci, ana nan ana gyara gwargwado, ana nan ana yi. Kun san in dambu yawa baya jin mai, bai yiwuwa a ce a yi aikin na lokaci guda, amma bi ya ta'ala a kaɗan kaɗan duk inda aiki yake mai girma gwamnan jihar Kebbi zai yi. A Fakai akwai aikin da aka ba da na kasuwa wadda za ta ci manyan kuɗaɗe. Mun je Sakaba, 'yan Sakaba sun roƙi alfarma a ba suna so a yi musu makarantar kwana ta mata saboda matsalolin da ake samu, kuma ya ba da dama. Na san injiniyoyi sun rubuto, ba daɗewa ba za a bawa da wannan aiki. Hanya Mariba zuwa Maga an ba da aikinta gwargwaro, ana na tattaɓawa. Wasu abubuwan na ce muku in dan wuya bai jin mai. So gani wannan, wayannan mutane su ga ya kamata su zo su mara mai girma gwamnan jihar Kebbi baya da shugaban ƙasa, gani abin da suke yi a yankinmu. So muna tabbatar muku wannan jam'iyya tamu ta karɓe ku, kuma wannan jam'iyya ba ta da bambanci, ba ta da sabo ko tsoho. Wanda aka fara tun 2024 har zuwa yanzu, ka shigo jam'iyyar APC, manufa guda muke da ba mu da cewa wanga sabon shigowa ne. Wannan wakilci ne aka turo, ba za a iya kwasowa. Kun ji bayanin ciyama, in za a ba shi dama zai kawo fiye da mota 60. Wayannan dan majalisa da su Binta da kansila akalla suna da mutane 1,500. So wannan wakilci ne na wakilci waɗanda suka dawo ne suka zo wakilci, ba an kwaso duka ba ne.
Da suke tofa albarkacin bakinsu na dalilin canza sheƙa zuwa ga jam'iyyar APC, sananniyar mawaƙiyar nan ta Bena, wato Binta Musa Bena, cewa ta yi.
Dalilin zuwan mu nan shine akwai wata waƙa da na yi shekarar bana, ba mu koma ruwan ido, ƙaura zan zaɓa. Da na wannan waƙa, to waɗanda muke tafiya tare da su lokacin nan a cikin PDP sai suka ga cewa a'a, suka ce, suka yi ta kira na, "Bintu, yaya mun ga bidiyo, shin kin koma APC ne?" Nace da gudu. To ya aka kika koma ba tare da kin gaya mana ba? Su women leader da sauran jama'a dai na waɗanda muka yi abin da su. Sai na ce to ni na koma ganin cewa irin ayyukan da mai girma gwamna yake yi a cikin ƙasa, a cikin jihar mu, shi yasa na koma. To shi da sai suka ce to da haka nan mu muna son mu koma.
To shine. To ina godiya sosai bisa ga wannan haɗin kai.
Lawal Arzika Riba, wanda ya takarar ɗan majalisa a ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Na yanke shawarar in bi wannan tafiya ta wannan gwamnati bisa ga ƙoƙari na shi mai girma gwamna Ƙauran Gwandu na loko-loko da yake shiga yana dubin yanayin da muke ciki na harkar tsaro. Musamman muna batun mu kai yaranmu, sai aka ce ai an kwashe yaran Maga. Sai gashi cikin kwana 3 da yadda Allah wannan gwamnatin ta yi ƙoƙari an dawo ma uwaye da waɗannan yaran kamar yadda aka ɗauke su lahiya lau. Kamar yadda mai girma ciyaman na jiha ya ce, akwai ayyuka da dama da aka sa gaba. Wa'annan ayyukan da sauran ƙoƙarin da wannan gwamnatin ke yi shine makasudin dalilinmu na yanke shawarar biyan ga gwamnati. Sannan ƙarin jin daɗi na shi mai girma ciyaman na jiha ya ce da wanda ya shiga yau da wanda aka shekaro 7 ko 8 da shi duk ɗaya suke. To alhamdulillahi, ba alfahari ba, kamar yadda ciyaman na ƙaramar hukuma ya ce in za a bani dama in ci mota 60 ina zuwa da sunan. Ba kuɗi ne jama'a ba, mutunci.
Sunana Injiniya Bashir Halilu Sarki, ni ne shugaban iyalin Banduma Abdullahi Mayaƙi na nan Birnin Kebbi. Saboda haka nan na yanke shawarar in dawo in bi APC saboda ƙwararren ayyukan da mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ke yi a jihar Kebbi, kuma da nasarorin da aka samu. Sannan akwai ire-iren mu da yawa, senior civil servants, wanda suka yi ritaya tuntuni, wanda muka yi ma waccan jam'iyya aiki. Ina fata in Allah so da goyon bayan gwamnati da sauran 'yan jam'iyya, za mu yi ƙoƙari mu jawo su su taho mu tahi tahiya guda. Irin aikin da muka yi ma waccan jam'iyya za mu yi ga in Allah ya so. Najeriya, jihar Kebbi, Allah ba mu nasara.
Ƙarshen rahoton kenan, Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.